الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Alhamis, 26 ga watan Zulqa'da a shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 6 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun Kitabut Tauhid daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Dorayi Babba a cikin birnin Kano. In ba manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babi mai taken To, mun dai tike da ƙarshen babi ne, za mu tashi sabon babi. Babin la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairillah. Mala ya ce babin da yake bayani akan ba a yin yanka a wajen da ake yin yanka ga wani Allah ga Allah. Ma'ana duk wata kwata ko wata mayanka da ake yin yanke-yanke ko na shirka ko na bid'a, to haramun ne kai kuma ka je kai yankan da shari'a ta ce a yi a wannan wajen. Kamar mayankar arna inda suke yanka da sunan Jesus, kai kuma ka je ka yanka dabba da sunan Allah don ibada, haramun ne yin wannan. An fahimci wannan? Ba don komai ba sai don gujewa dai shirka. Da haka dukkanin abin da a cikinsa akwai sofa ne na shirka, to ana son musulmi ya guje shi kuma ya nisance shi. Ko da a ce kai ba da nufin shirka ka je ba, to amma dai ana gudun kada abin da yake faruwa a wajen na shirka kai ma ya faru gare ka ko ya same ka. Da haka yanka ana yi ne dan Allah, kuma wajen yankan sai an tabbatar da cewa babu wani abu na shirka ko bid'a a wajen, to sannan sai a yi. To shine abin da babu yake karantarwa. Da haka mala ya ce qaulullahi ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce la taqum fihi abada, kada ka tsayu a cikin sa har abada, ma'ana kada kai sallah. Sallah yana daga cikin ayyukan ta tsayuwa, yana daga cikin ayyukan ta ruku'u, yana daga cikin ayyukan ta sujada, yana daga cikin ayyukan ta tasbihi, yana daga cikin ayyukan ta karatu. Duk waɗannan ɓangarori ne na sallah. Da haka ana iya kiran sallah da sunan waɗannan ɓangarorin nata. Idan kana so ka ce mutum ya yi sallah, ka iya cewa yi sujjada, kana nufin yi sallah, domin sujjada ɓangare ce ta sallah. Ko kuma ka ce da shi yi ruku'u, kana nufin yi sallah, domin ruku'u ɗin ɓangare ne na me? Sallah. Shi yasa Allah ya ce wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. In aka ce su yi sujada ga mai rahama, sujada a nan za ta iya ɗaukar ma'anar sallah, za ta iya ɗaukar ma'anar dukkanin ibada. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kaga isjudi, irka'i ana nufin salli, ki sallah. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un. In an ce su yi ruku'u ba sa ruku'u, abin nufi in an ce su yi sallah ba sa yi. To da haka Allah subhanahu wata'ala yakan kira sallah da ɓangarorinta. Shine irin abin da a ilimin balaga ake ce da shi zikrul juz'i ma'a iradatil kull. Ambatan wani sashi ana nufin dukan abu. Da haka a nan da Allah ya ce da annabi la taqum fihi abada, kada ka tsayu a cikin sa har abada, abin nufi kada kai sallah. Domin tsayuwa kamar yadda na faɗa aiki ne na sallah, shi yasa ma akan kira ta da qiyam, musamman sallar dare, qiyamul laili, tsayuwar dare. Ba ana nufin kawai ka ja ka tsaya da daddare ba, ana nufin ka yi me? Sallah. Qumil laila illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Kalmar la taqum, kada ka tsaya, la din ta hani ce, ita ce ake kira da la annahiya. Kada ka tsaya, abin nufi kada kai sallah, fihi a cikin masallacin da aka gina da niyyar raba kan musulmai, da niyyar ya zamo wata mafaka ta munafukai inda za su rinka yin mitin a ɓoye ba tare da an sani ba don su cutar da annabi. Wani masallaci ne munafukai suka gina shi a Madina da niyyar in annabi ya zo buɗe masallacin a yi yunƙurin kashe shi. Kuma suka kai masa gayyata, manzo Allah ya amsa zai zo. Ya zo ma har ya zauna a wajen, sun shirya ga inda annabi zai zauna. Kuma idan ya zauna a wajen, wani suka tanada a sama da murgine nan dutse ya jeho masa.
Sun gama shirin su, annabi ya zauna a wajen, kawai sai suka ga ya tashi ya tafi. Ko ƴan rakiya bai ce musu ku taho mu tafi ba, kuma bai faɗi dalilin da yasa ya tashin ba. Suka rinka lallashin sa ya dawo, ya ki, ya tafi. Daga baya ya turo ya ce a rusa masallacin kuma a yaƙe su. Sai daga baya ya gaya wa sahabbai, ai ina zaune a wannan wajen, mala'ika Jibril ya zo ya ce da ni in tashi, ya gaya min ga abin da aka shirya min a wajen. To masallacin shi Allah ya kira da suna Masjidu Dirar, masallacin cutarwa, wanda an gina shi ne ba dan sallah ba, an gina shi ne dan ai amfani da damarsa a cutar da annabi, a cutar da addinin musulunci, a raba kan musulmai. To shine Allah madaukakin sarki ya magana a cikin suratul Tauba. An gane ko? Yace wallazina ittakhadhu, a wata qira'ar allazina ittakhadhu, babu wawan, allazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la takun fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin la yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun Hakim. Wannan masallaci Allah ya ce da annabi kar ka tsaya a cikin sa, abin nufi kar ka taɓa yin sallah a cikin sa, bal ma ƙarshe manzo Allah ya a rusa shi saboda mai mummunan niyyar waɗanda suka yi shi. Da haka wannan malamai suka yi kiyasi, duk wani abu da aka yi shi da mummunan niyya to bai kamata kuma mai kyakkyawan niyya ya shiga cikinsa ba. Da ka gano sai ka janye jiki. To haka dukkanin wata mayanka da aka yi ta da mummunan niyya, mummunan niyyar shine dan a rinka yanke-yanke ba da abin da Allah ya yi umarni ba, ko dai da sunan gumaka, ko da sunan Jesus, ko kuma da wata manufar ta daban wacce dai Allah bai yarda da ita ba. An gane ko? Da haka Allah ya madaukakin sarki ce irin wannan kar ka biye musu, kar a yi tare da kai, domin zama da madaukin kanwa yana kawo farin kai. To kaga an yi kiyasi, masallacin da aka yi shi da mummunan niyya bai halatta mai kyakkyawan niyya ya je ya sallah a cikinsa ba. Haka mayankar da aka yi ta da mummunan niyya bai kamata mai kyakkyawan niyya ya je ya yanka a cikinta ba. Wannan ala sabilil qiyas, bisa ga ɗariƙa ta kiyasi, hanya ta kiyasi, kwatanta wani abu da wani abu. Wannan abu ne sananne a cikin addinin musulunci, kiyasi. Hamlul far'i alal asli liqarinatin jami'atin bainahuma, a ɗauki reshe a haɗa shi da asali saboda wani dalili da ya haɗa tsakanin biyan. To da dai Allah ya ce la taqum fihi abadan la masjidun usisa ala taqwa, lalle masallacin da aka gina shi akan tsoron Allah min awwali yawmin, tun ranar farko. To wani masallaci ne wanda aka gina shi akan tsoron Allah tun ranar farko? Wasu malamai suka ce shine masallacin Quba. Ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi Quba ka umra, sallah a masallacin Quba daidai take da umara. Ita Quba wata unguwa ce a gefen Madina. Masallacin shine masallacin da aka fara sallar Juma'a a cikin sa a musulunci. Idan mutum ya je aikin haji ko umara, yana daga cikin wajajen da ake kai ziyara masallacin Quba. To da ka je in kai sallah raka'a biyu a masallacin, za a baka ladan wanda ya umara. Da haka wasu malamai suka ce wannan masallaci shi ake nufi da masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm, masallacin da aka sanya harsashin ginin sa akan tsoron Allah tun ranar farko, ana nufin ranar farkon shigowar Annabi Madina. Suka ce dalili na biyu da yake tabbatar da haka, Allah ya yabi waɗansu mutane a cikin masallacin, ya ce a masallacin akwai wasu irin mutane, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. A masallacin akwai waɗansu mutanen da suke so kullun su ga sun yi tsarki, su ba sa son zama da najasa, ba sa son zama da ƙazanta. A lokacin da mutane suke zama da ƙazanta, suke zama da najasa, su ba sa wannan. Kun san a da mutane sun fi ƙazanta lokacin da addini bai zo ba. Ko yanzu ma za ka ga wanda ba musulmi ba ƙazami ne, domin bai sanya tsarkin kashi ba. Zai sa dukkan wani turare mai ƙanshi, amma kashin gindinsa bai iya wankewa ba. Kuma a ƙarshe idan ya zo zai yi wanka, ya cika baho da ruwa da kumfa, kuma ya shiga da ruwan kashin da bahon ya wanko masa daga tsuliyarsa, kuma da shi zai wanka. Tsaftar biri kashi a moda. Shi yasa duk tsaftar kafiri in ka kusance shi sai ka ji yana wani wari. Wannan warin ba abin da yake wanke masa shi, duk sabulun duniya ba zai iya fitar masa da shi ba. An gane ko? Da haka wanda ba musulmi ba za ka same su suna da ɗabi'a ta ƙazanta. Musulunci shi ya zo da tsafta, shi ya koya tsafta, tsafta asalin tsafta, tsaftar zuci da kuma tsaftar gangan jiki. To Allah ya yabi mutane a cikin wannan masallaci, ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu.
A cikin masallacin akwai waɗansu mutane da suke son su ga sun tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirin, shi kuma Allah yana son masu tsarkaka, yana son masu tsarki. To lokacin da Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo masallacin Quba, sai ya tambayi mutanen da suke rayuwa a wajen, suke sallah a masallacin, ya ce Allah ya yi muku babban yabo da kirari, wai me kuke yi ne? Sai suka ce mun kasance muna da maƙwabta Yahudawa. Domin kun san kafin zuwan addinin musulunci, addinin da yake ingantaccen addini da Allah ya yarda da shi shine addinin Yahudanci da Nasaranci. Wanda shi addinin Yahudanci mafi yawancin koyarwarsa daga Annabi Ibrahim ne. To cikin shari'ar Annabi Ibrahim akwai tsarki da ruwa, in mutum ya yi ba haya ya wanke da ruwa. Amma kafin zuwan addinin Annabi Ibrahim ba a tsarki da ruwa, da dutse ake yi. Da haka su Larabawa ba su san tsarki da ruwa ba, tsarkin dutse suka sani. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi su waɗannan mutanen, ga su Larabawa, amma Allah ya musu wani yabo na musamman game da tsarki ko ma bayan sauran Larabawa. Shine manzo Allah ya ce me yasa kuka samu wannan yabo, wata ɗabi'a kuke da ita, wani irin tsarki kuke yi? Sai suka ce muna da wasu makota ne Yahudawa, sai muka ga in suka yi ba haya su ruwa suke sawa su wanke mafitar ba hayar su. Daga nan muka kwaikwaya, mu ma sai muke yi. Sai manzo Allah ya ce to wannan shi ya ja muku wannan yaba, ku ci gaba da yi. Da haka asalin shari'ar musulunci tsarkin dutse ake yi. Daga baya ne aka samu me tsarkin ruwa. In kai fitsari ka sa ruwa, amma da dutse ake sawa. In kai ba haya ka sa ruwa, amma da dutse ake sawa. Kuma ko yanzu kana da zaɓi, ko kai da dutsen ko kai da ruwan. Ba kamar taimama bace sai an rasa ruwa ko babu lafiyar amfani da shi sannan me a yi taimama. Shi ruwa ba haka ba ne, shi tsarkin ruwa ba haka, tsarkin dutse ba haka ba ne. Ko da ruwan kana da dama ka ce yau ni ba zan yi tsarki da ruwa ba, da dutse zan yi, kuma sallar ka ta yi. Kuma ba dole sai dutse ba, duk wani abin da zai iya tsaftace ka, matuƙar ba mai alfarma ba, ba kuma wanda zai cutar da kai ba. Ba za ka zo ka ce za ka katsa kashi da reza ba, musulunci bai ce kai haka ba, domin abu ne wanda zai iya cutarwa, ko langa-langa, ko duk wani abu mai kaifi zai cutar da kai, musulunci bai yarda da cutarwa ba. Ko kuma ka zo ka ce za ka katsa kashi da gurasa ko da kosai ko da cincin ko da kuli-kuli, abu ne mai alfarma, in kai kafi ƙarfin sa wani yana neman sa. Ko kuma ka ce kana da wadata da haka yanzu bari ka ɗauki rafa ta 'yan dubu-dubu ka kai toilet, su ne toilet paper ɗinka ko tissue ɗinka, to haramun ne. Amma kamar tissue ko wata takarda ko kuma irin wiper ɗin nan wanda ake wa yara tsarki da shi, duk ba laifi, ko babba ma zai iya tsarkinsa da wannan. To da wannan dalili na wannan hadisi wasu malamai suka rinjayar da cewa masallacin Quba ake nufi, domin Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wanda wannan fihi rijalun din masallacin Quba ake nufi. An gane ko? To amma waɗansu malaman sun ce a'a, masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, masallacin Annabi ake nufi. Saboda hadisin Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce tamara rajulani, wasu mutane guda biyu sun yi jayayya. An gane ko? Fil masjid alladhi ussisa ala taqwa min awwal yawm, game da masallacin da aka sanya harsashin ginin sa bisa ga tsoron Allah tun ranar farkon isowar Annabi Madina. Wasu suka ce shine Quba, wasu suka ce a masallacin Annabi ne. Fa qala rajulun huwa Quba'u, wani mutum ya ce a huwa masjidu Quba, masallacin Quba ne. Wa qala al-akhar, wani kuma ya ce huwa masjidu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, masallacin Annabi ne wanda ke Madina. To Annabi yana nan a gaban sa aka yi jayayya, sai ya raba gaddama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa masjidi hadha, wannan masallacin nawa shi ake nufi. Amma Ibn Kasir ya ce babu cin karo, masallacin Quba shi ma an gina shi akan tsoron Allah. To in ku masallacin Quba an gina shi akan tsoron Allah, yau na Annabi ai ya fi shi cancanta da haka, domin duk darajar da masallacin Quba yake da ita na Annabi ya dara shi. An gane ko? Da haka ana iya samun irin wannan, ya zama Allah ya faɗi wata sifa, kuma sifar nan ya zama da abubuwa da yawa sun sifanta da wannan sifar. To kaga sai ya zama ba ɗaya ake nufi ba, da yawa. Duk wani masallacin ma da aka gina akan tsoron Allah da kyakkyawan niyya shi ma ya shiga. An gane ko? Shine abin da malamai suke cewa al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab. Abin da za a lura da shi shine sababin da gamewar lafazin, ba keɓantaccen sababin ba. Da haka dai malam yayi mabuɗin kunne da wannan aya dan yayi kiyasi da ita akan tabbatar da abin da ya ambata a babi la yuzbahu lillahi bi makanin yuzbahu fihi li ghairi llahi. To da haka kuma bisa ga kiyasi abin da wannan yake nunawa, duk wani waje da ake saban Allah kar a ganka a wajen. An gane ko? Musamman mafi girman saban Allah shine shirka. Mutane suna shirka a waje kuma a ganka a wajen, ko da sunan yawon buɗe ido kar ka je. Ahir, saboda komai na iya faruwa, mutuwa za ta iya ritsa ka a wajen, ka je ka ce wa Allah me?
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gudun duk wani waje wanda aka yi saban Allah a wajen, Allah ya halakar da mutanen wajen. Idan Annabi zai wuce ta garin Adawa, da gudu yake wucewa. Kuma ya ce da sahabbai, in kuka shigo irin wannan wajen, ko da hanya ta haɗa ku da shi, kar ku tafi a hankali, ku buɗe wuta, ku yi sauri ku fita, saboda waje ne da Allah ya fusata da mutanen wajen, ya yi musu ukuba. Tsoron kada kuma irin abin da ya same su ya same ku. Kuma kar ku wuce wata irin waɗannan wajajen face kuna kuka, ko dai na zuci ko kuma na fili. In kukan fili ba zai ba, to ka koka a zuci, ka yi takaici. An gane ko? Amma yau zaka ga mutane ana bukukuwa na shirka, amma da su ake yi. Ana bukukuwa na saban Allah, amma sai su je kallo. Ana maulidin zaga gari, ka shiga tawaga. Don wani abu ya same su, kai ya samu ya hada da kai, kai ka jiyo. Wannan saban Allah ne, kewayen saban Allah ne. Ana bikin takutaha, za a hau kan dala ko Goron Dutse, kuma a hau da kai. In Allah ya rikito da kai irin yadda ya rikito da Tsumburbura da Barbushe, ka san me zaka je ka gaya masa. Da haka duk wani waje da ake saban Allah ba a zuwa, ko da sunan kallo, ko da sunan rakiya, ko da sunan yawon buɗe ido, ba a yi. An gane ko? To wannan shine abin da karatu yake nunawa. An Thabit bin Dhahhak, an karɓo daga Sabitu dan Dhahhak, ɗaya daga cikin sahabbai, Sabitu ibn Dhahhak radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, ya ce, nazara rajulun, wani mutum yayi bakance, shine alƙawari tare da sharaɗi, kamar ka ce in Allah ya yi min kaza, ni kuma zan yi kaza. In ɗalibi ne kai misali, ka ce in Allah ya sa na ci jarabawa, to ni kuma sai na yi azumin kwana 3, ko sai na yi sadaka da ₦10,000, ko sai na yi sallah raka'a kaza. An gane ko? Wani nau'i dai na ibada wanda yake tabbatacce a shari'a, ko ka ce sai na yi saukar Ƙur'ani, ko sai na karanta izu 10, ko sai na karanta izu 20, duk wannan ya halatta. In ɗan kasuwa ne, ka ce in Allah ya sa na siyar da kayan nan lafiya, na ci riba ba matsala, to sai na yi kaza. Ko kayo oda kana tsoron kan kwastan su tare, sai kai bakance in Allah ya sa kayan nan suka zo lafiya, to ni kuma sai na yi sadaka kaza, ko sai na yi azumi kaza, ko sai na yi karatun Qur'ani kaza. An fahimci wannan? To wannan shine nazar, bakance. Asali ba a son mutum ya rinka yawan yi. An gane ko? Domin kar ka saba wa kanka da haka. In ka saba wa kanka da haka, abin zai zo ya dame ka. Kuma ba sharadi ba ne dan kana neman buƙata a wajen Allah sai ka ce za ka yi masa kaza. A'a, kawai ka roki Allah. Allah karimi ne, ba sai kai masa komai ba zai ma. To amma hikimar bakance shine idan mutum yana so ya ɗaukaka kansa, ya kyautata ayyukansa, ya koya wa kansa ayyukan alkhairi, sai ya gane yana da wata matsala a wani ɓangare na ayyukan alkhairi. Kamar yadda yanzu idan ka kalli kanka, ka kalli waninka, zaka gane kai abu kaza na ibada baya maka wahala, shi kuma wane ne masa wahala, shi kuma kaza ne baya masa wahala, kai kuma kaza ne maka wahala. Yanzu akwai wanda shi in dai azumi ne to yana wahalar da shi, da haka azumi in ba na wajibi ba baya iya yi. Wannan kuma tun a zamanin sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud baya azumin nafila kwata kwata. In kaga Ibnu Mas'ud yana azumi, na Ramadana ne. Ba ruwansa da Litinin da Alhamis, ba ruwansa da Tasu'a da Ashura, ba ruwansa da Sittu Shawwal, ba ruwan duk azumin nafila baya yi, saboda shi a ɗabi'ar da Allah ya masa azumi yana ba shi wahala. Amma in karatun Qur'ani ne, a sati sai maka sauka nawa. Da haka aka tambaye shi, me yasa baka son azumi? Yace wallahi wahalar da ni yake yi, hana ni karatun Qur'ani yake, ni kuma na fi son karatun Qur'ani a kansa. Zaka samu wani shi kuma in dai azumi ne ai tai daga nan har mahadika ture, shi yunwa ba ta wahalar da shi. Amma inda yake da matsala, da an ce kawo sadaka, a in azumi ne yayi maka 100, amma sadaka ta silai 5 ba zai iya ba. To kaga kowa da irin rauninsa. To idan ka gane kana da rauni a ɓangare kaza, amfanin bakance, duk lokacin da kake da wata buƙata sai ka ce Allah in kai min abu kaza, ni kuma zan yi kaza. Sai ka faɗi wannan abin da kake shan wahala ko baka iya ba, dan ka koya wa kanka. In ka san azumi ne yake maka wahala, kake so ka koya wa kanka. In ɗalibi ne kai, sai ka ce Allah duk lokacin da aka yi jarabawa a kowace semester, in na wuce ba tare da carry over ba, sai na yi azumi 10. To tun kana yin haka zaka zo azumin ya daina baka wahala, ka saba. To hikima kenan. In kuma ka san karatun Qur'ani ne yake baka wahala, to shi ma sai ka koya wa kanka haka, Allah in kai mun kaza sai na karanta izu 5. Tun kana yi kana yi, zaka zo karatun ya daina baka wahala. Domin duk wani abu da kaji dan adam yana bashi wahala, bai sa kansa ba ne kuma bai koya ba ne. In ya koya zai iya. To da ka asalin bakance manufarsa kenan. Manzo Allah ya ce inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Amfaninsa dan ka koya wa kanka wata ɗabi'a kyakkyawa wacce zuciyarka ko ranka yake maka rowarta.
Baka iya ba ko kake shan wahala in kai. An fahimci wannan? Amma tare da haka cika bakance sifa ce ta mutanen ƙwarai, in sun yi su cika. Allah ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakance in sun yi, kuma suna tsoron wunin da sharrin ta mai aukuwa ne, shine wunin tashin alkiyama. Kuma Allah ya ce wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Lalle su rinka cika bakancan su in sun yi, kuma su rinka dawafi ga daki mai yantaccen daki, shine Ka'aba. To da haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda yayi bakance, ko kuma kai Sabit ibn Dhahhak ya ce nazara rajulun, wani mutum yayi bakance, ma'ana yayi alkawari in Allah ya biya masa wata buƙata to zai yanka dabba. Kuma shi bakance ibada ne, ba a yi sai wa? Sai ga Allah, sai ga Allah. To da ka sai bakance ce in Allah ya biya masa buƙata kaza, shi kuma zai yanka iblan, raƙumi, amma sai ce bi Buwana ko bi Bawana, a wani waje da ake kira da suna Buwana ko Bawana, ko ka karanta bi dammil ba ko bi fatiha, duk an karanta Buwana ko Bawana. Imam al-Baghawi ya ce mawdi'un fi asfali Makka duna Yalamlam, wani waje ne a gefen Makka kan akai Yalamlam. Yalamlam miƙatin mutanen Yaman, an gane ko? To kafin akai miƙatin mutanen Yaman, a nan Buwana take. Abu Sa'adat ya ce hadabun min wara'i Yambo, wani dutse ne a bayan wajen da ake kira da suna Yambo, shi ma waje ne a Makka. To dai wajen kwata ce, mayanka ce. Yace in dai Allah ya biya min buƙata kaza, zan je da raƙumi na Buwana in yanka shi a wajen. Fasa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya biya masa buƙatar. To sai zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan bakancan. Fa kala, sai ya ce, sai annabi ya ce da shi hal kana fiha wasanun min awthanil jahiliyyati yu'badu? A wajen akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya da can da ake wa bauta? Yanzu kaga kamar Goron Dutse ta Kano, idan za a bi a tarihi, da Goron Dutse asali ai akwai wani gunki a wajen da ake masa bauta, shine gunki mai Tsumburbura. Akwai gunkin Tsumburbura. To duk wajen da yake akwai wani gunki na baya na tarihi a musulunci, haramun ne kai kuma ka rinka zuwa wajen, saboda zaka tuna wa mutane maguzanci, zaka dawo musu da jiya yau. An gane ko? Da haka sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce a wajen akwai wani gunki daga cikin gumakan jahiliya da ake wa bauta a wajen? Domin a da mafi yawancin unguwanni da garuruwa zaka samu kowanne da gunkinsu, kowanne da wajen da suke yin bautar gumaka. In yanka ne sai an zo gaban gunkin za a yanka, in abinci ne ma sai an zo gaban gunkin an ajiye, wai da sunan gunkin ya sa albarka kafin a ci. To daman akan samu wasu kattin azzalumai wanda su suke cutan mutane, sai su ɓuya su ce in kayi tuwon shinkafa ka kawo sai gunki ya sa albarka. Kai kuma saboda wawa ne, da tuwon shinkafar ka da ɗumi sai ka je ka buɗe a wajen, jira kake wai gunki ya sa albarka. Sai a ce maka amma fa kar ka tsaya, dan ka tsaya kayi rashin kunya, ka tafi kakka ga loma gunki. Shi wannan katon sai ya dawo ta baya ta mamma ka loma. To kai kuma saboda tsabar rashin hankali da bata, sai mutum ya zo yana murna wai gunki ya sa masa albarka. Nan ko wani katon banza ne ya masa wayo, cinye masa tuwo. To zaka samu ire-iren waɗannan abubuwa duk ana yi a da a can. To shine sai annabi yake tambaya, a wajen akwai wani gunki da ake zuwa a yi masa yanka, ake masa ayyuka na ibada wanda ake yi wa Allah? Qalu, sai sahabbai suka ce da annabi la, a'a, a wajen babu. Qala, sai annabi ya ce hal kana fiha idun min a'yadihim? To a wajen akwai wani biki daga cikin bukukuwan jahiliya, bukukuwa irin na maguzawa? Domin kun sa akwai bukukuwa wanda maguzawa suke yi ko kafin zuwa musulunci. To ko irin waɗannan bukukuwan musulunci baya so a rinka tuna su, saboda dawo da hannun agogo baya ne, dawo da jiya yau ne, tunawa mutane da wasu abubuwa ne na saban Allah da da suke yi suka zo suka bari. Da haka annabi ya sake tambaya, babu gunki a wajen? Aka ce eh, babu. To kuma ba a yin wani biki na gargajiya a wajen? Kalu, suka sake cewa da manzon Allah la, babu wani biki da ake a wajen, kawai ordinary mayanka ce ake yankawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wannan mutumi aufi bi nazarika, je ka cika bakancanka. To idan mun fahimci wannan hadisi, abin da yake nunawa da akwai ɗayan waɗannan abubuwan da aka faɗa a wajen, da zai yi a ce je yanka a wajen? Ba zai yi ba. Da haka in dai waje ana yin yanka ga wani gunki ko ga wani shehi, to haramun ne kai ka je ka yi yankan ko da nufin dan Allah za ka yi. Yanzu kaburburan shehunnai da ake kai wa ziyara a je a roƙo buƙata, ko a satin nan sai da wani bawan Allah ya nuna min kaburbura na shehunnai. Ina jin ko sati 2 ko sati 1 baya na yi huɗu ba makamanciyar wannan akan yadda aka mai da kaburburan shehunnai suka zamo masallatayya, ana zuwa ana sallah a gaban kabarin Shehu A roƙi Shehu buƙata da sauransu. Ya turo min masallacin Shehu Tijjani da yake Maroko a yanzu, yanzu a wayata akwai shi. Yadda kaga designing ɗin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin Shehu Tijjanin tsirara, ga mutane suna sallah a wajen. Wallahi ya nuno min gashi ina kallo na gani, ina da shi yanzu a wayata. Yadda zaka gane sunna hantsi ka gidan kowa, har a gindin kabarin Shehu Tijjani muna da wakilai, kuma Allah ya girke su, ba mu muka tura su ba. Su je da nufin su yi bautar ko su yi abubuwa na shirkar da ake yi, amma a wajen Allah ya shiryar da bayansa, su zama shaidu na ganin ido, su zo suna gaya wa mutane, duk dan Allah ya tsayawa da mutane hujja, duk dan Allah ya tsayawa da mutane hujja. Ni lokacin da na yi huɗu ba ta ko na yi karatu na, wallahi ban san abin akwai ba, ban gani ba, amma na yi ba da dadewa ba, wallahi ya kira ni ya ce na ji huɗu baka ta wannan satin, kuma ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma na zo wajen nan ne don yin ibada irin ibadar da muke yi din, abin da duk ka faɗa a huɗu ba na ji, kuma wallahi ana yi, kuma zan yi maka bidiyo in turo ma ka gani. Na ce yo ka turo min dan in daɗa samun yaƙini akan abin da na faɗa. To irin waɗannan kaburburan haramun ne a kai musu ziyara a yau, saboda wasu sun mai da su gumaka suna bauta a wajen. Dan in ka je ka yi tarayya da su a me? A girmama wannan abin, ko da kai ba da niyyar bautar ka je ba. Shine abin da addini yake koyarwa, shine abin da manzo Allah yake haska mana. Waje in ana bautar gumaka ko ana bautar wani Allah, ko da kyakkyawan niyya kai ba za ka je ba, haramun ne. Irin makabartun da muke gani yau a cikin garuruwanmu, makabartar shehuwa ne ana kai masa ziyara, makabartar waliwa ne ana zuwa a ɗebo ƙasar kabarin. To kai ko da sunan ziyara irin ta musulunci ba za ka je ba. Saboda me? Saboda yanzu shi wannan shehin ko waliyin gunki aka ɗauke shi, irin abin da ake wa gumaka ake masa. Ya danganta, inda izininsa shi ya koyar, to a lahira zai ɗauki zunubin abin da ya koya wa mutane na sharri. In kuma ba ruwansa, irin Annabi Isa da aka yi masa ba da izininsa ba, to a ranar lahira Allah zai tsare su ya musu hisabi, ya wanke shi, su kuma ya kama su. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Allah zai tsayar da Kiristoci, ya tsayar da Annabi Isa, ya ce kai ka sa su sima. Domin Allah hakamun ne adalun, mai hukunci ne da adalci. Shi mai hukunci da adalci baya gina hukunci akan saninsa, sai dai akan me? Hujja da dalili. Yadda za ku gane wannan shine, yanzu da a ce a masallacin nan da muke zaune akwai alkali, George alkali, sai wasu suka kama faɗa a gabansa. To alƙalin ya san ɗaya daga cikinsu daman fitinanne ne, yana da halin tsokanan mutane. To alƙali in an zo kotu da za a kawo masa ƙarar wannan faɗan, ba zai ce kai daman wani na san fitinanne ba ne ba, a haka. A barin su zai yi, kowa ya baje hujjarsa, wanda ya fi hujja a yi masa hukunci, mai gaskiya a bashi, mara gaskiya a bashi. To wannan ita ce ka'idar Allah. Allah ya san kowa ciki da bai, amma a ranar lahira ba zai ce wani kai daman na san ka mara gaskiya ba ne, a'a, zai ce kai wani me ya faru tsakaninka da wani, kowa ya kare kansa. Allah ya san Annabi Isa ciki da bai, ya san bai ce a yi masa bauta ba, ya san Kiristoci ciki da bai, ya san gaban kansu suka yi, amma dan adalci sai ya tsayar da su ya musu hisabi. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce da mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka iyayen giji koma bayan Allah? Qala, Annabi Isa zai faɗa dan ya kare kansa, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Sarki ya tabbata gare ka, ba zai yi in faɗa abin da na san ba gaskiya ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimta. In ma na faɗa ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, dan ka san ni ciki da bai. Wala a'lamu ma fi nafsika, ni ko ban san ka ciki da bai ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ke ɓoye. To kaga an gama adalci. Isa ya kare kansa. Yanzu ku kuma wa ya sa ku? Isa dai ba shi ya sa ku ba. In kuma kun ce shi ya sa ku, ku kawo hujja. To haka Allah zai wa duk wani wanda aka yi wa bauta koma bayan Allah. In dai Annabi Isa da matsayinsa na ulul azmi minar rusul za a tsiye shi, to ba wani shehi a yau da za a yi masa bauta, wallahi a ranar lahira sai an tsiye shi da shi da wanda suka yi masa. In shi ya sa su, to sai Allah ya hukunta shi, ya hukunta su. Duk Allah zai haɗa su a wutar jahannama. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. Allah ya ce ku sani ku da duk abin da kuka bauta wa koma bayan Allah, in dai ya yadda, to sai mun yi makamashin wutar jahannama da ku. Antum laha wariduna, sai kun shiga ba makawa. Da haka duk shehun da ya koya wa mutane su yi masa bauta, su ɗau haƙƙin Allah su bashi, tun yana rai suke masa sujjada, tun yana rai suke neman abin da ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah, a wajensa ya ce su yi, ya halatta ko ya haramta, to wallahi sai ya ɗauki wannan nauyin, kuma sai ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Muna ganin da yawa daga cikin shehunnai sun halakar da mutane. Yanzu wani shehu da sau da dama ina faɗarsa, ɗan Ghana, Wani shehu da aka yi wai mai Kano, wanda yake zagin Allah karara, ya ce wa mutane ku yi rawa, ku yi laya, ku ɗau rubutu, ku yi kwarkwasa, ku yi kaza, in an je lahira ku ce wa Allah ni ne, saboda mahaukaci ne, bai san da wa yake magana ba. Wanda yake cewa in Allah ya kuskure su suke gyara mai, mahaukaci sha sha sha. To a yanzu a gane akwai masu bauta masa. Ai kun gani wani yana waƙa yana kiɗa, shehu wane wane shi ma Allah ne, shehu wane wane shi ma Allah ne, shi ma shehu mai kanan suka kama sunansa suka ce shi ma Allah ne. To kaga wannan shi ya koyar da wannan mummuna aqidar da rayuwarsa, kuma ya mutu akai masa. Da haka haramun ne a musulunci kai ziyara makabartar da irin waɗannan mutanen suke kwance a cikinta, saboda daidai yake da zuwa coci, daidai yake da zuwa inda gunki yake ake masa bauta. Ina fatan fahimci wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka cika bakancan ka tunda babu wani abu makamancin irin wannan da ake yi a wajen. Fa innahu la wafa'a li nadhrin fi ma'siyatillah. Domin ka'ida gaban miya shine ba a cika bakance in dai na saban Allah ne. Idan ka ce in Allah ya biya min buƙata sai na sha giya, wal iyazu billah, sai ya biya ma buƙatar, to kakka sha giya. Ba za ka ce to ai ne wa Allah alƙawari ba, a'a, ba a yi wa Allah alƙawarin za a saba mai. A madadin giya ka sha farau farau, ka sha rufaida, ka sha habibi yagwat, ba shi kenan ba, ba ga na halal ba, ka sha pop cola, shikenan. Ina ba ta an gane. Amma idan kai bakance ka ce in Allah ya biya min buƙata sai dai saukar Qur'ani, to wallahi sai kai. In ba kai ba kuma wallahi bashi ne Allah yana bin ka. Tunda ya maka nasa, to kai ma sai kai masa nasa. Ina ba ta gane. Kuma shi bakance bashi ne, ko mutuwa kai sai an biya maka, ko mutuwa kai. Wata mata ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya ma'aikin Allah, mahaifiyata ta mutu ana binta bashi na azumin bakance, zan biya mata? Sai annabi ya ce inda wani ne yake bin babarki kuɗi zaki biya? Ta ce ƙwarai zan biya. Ya ce to bashin Allah shi ya fi cancanta a biya, biya mata. Shi yasa duk mai hankali in yayi bakance rubutawa ake, a diary ake rubutawa. Na yi wa Allah alkawarin in yayi min kaza zan yi kaza, kuma yayi min, amma ni ban yi nasa ba, ban cika masa ba. To magadanka in ka mutu suka zo kan wannan dole su biya maka. Na yi alkawarin sai na yi sadaka da 10,000 in Allah ya biya min buƙata kaza, kuma ya biya min, amma ban yi ba. To kaga yanzu sadaka da 10,000 ta kama iyalanka dan su cika maka wannan bakancan. Daidai yake da bashin da ake banka, balma ya fi bashin da mutane suke banka ƙarfi da wajabcin a biya. Eh? Yi mutane za su iya yafe, amma shi Allah ba ta inda zaka ji ya yafe. Da haka kawai a biya shi shine asali. An gane ko? Wala fi ma la yamliku Ibnu adam, haka ba bakance cikin abin da dan adam bai da mallakarsa. Kamar ka ce in dai na ci jarabawa sai na yi sadaka da keken abokina, to ai ba keken ka ba ne. Bahaushe ya ce kyauta da abin wani mugunta. Ko mace ta ce in dai buƙatar ta kaza ta biya sai ta yi sadaka da rabin kwanon shinkafar mijinta, to ai ba naki ba ne, wannan mugunta ce. Da haka dan adam baya cika bakance na abin da ba nasa ba, baya bakance da abin da ma mallakarsa ba, sai dai ka yi da naka. Rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala shartihima. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi kuma sanadinsa yana kan sharadin Bukhari da sharadin Muslim. Ina fata an gane. Da haka dai bakance nau'i ne na ibada, ibada kuma haƙƙi ne na Allah, ba a yin ta ga kowa sai gare shi subhanahu wataala. Kuma ibada in ta waje ce, to ba a yi a wajen da akwai sofa ne na shirka, a wajen da ake bautar wani Allah, a wajen da akwai tarihi mummuna a wajen na yin bautar wani Allah ko gunki ko shehi ko wani salihin bawa. An gane ko? Da haka ya kamata mu kiyaye. Hatta ziyarar makabartu yanzu da ake yi, halal ne ziyarar makabarta, bal ma sunna ce, amma banda makabartar da mutane suka mai da wasu kaburburan a cikin makabartar suka zama mai gumaka, suna yi musu bauta. Domin in ka je irin wannan makabartun, duk da kai niyyar ka ka ziyarci makabarta, to amma ka yi tarayya wajen aikin sabo da wasu, domin ka ƙara wa abin armashi, a fakaice baka sani ba, a fakaice baka sani ba. Ina fata gane. Abin da wasu zaka ga yau suna yi a rashin fahimta, wasu na ganin wai maslaha ce ta da'awa, a gayyace ka kana malamin sunna wai kuma ka tafi wajen maulidi, wai kai ai wa'azi ka je. Ba inda zaka je wa'azi sai wajen maulidi, ka tafi kasuwa mana. Amma da zarar ka je wajen maulidi, maulidi ka je, ba wata magana, ka je wajen maulidi, maulidi ka je. Dole sai a wajen maulidi mutane suke taruwa? Ba sa taruwa a kasuwa? Ba sa taruwa a asibiti? Babu taron ɗaurin aure? Babu taron makabarta? Duk waɗannan tarurruka ne kuma annabi ya yi wa'azi a cikinsu. A gindin kabari an gama binne mamaci, manzo Allah yana wa'azi. Amma bai sa wani taro da sunan maulidi ko kaza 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 kaza, balantana har ya rinka wa'azi a shi ba. Babu shi kwata kwata a musulunci. Da haka irin waɗannan tarurrukan haramun ne zuwan su. Ubangiji ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin.
In ma shaidan ya mantar da kai, kar ka sake zama tare da azzalumai. Ana nufin masu yin saban Ubangiji a waje guda. Ba a zama a wajen da ake saba wa Allah tare da masu saban Allah, ko da kai ba saban Allah kake ba. Domin wannan yana jawo in Allah ya tashi yin fushi har da kai zai hada. Wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairihi innakum idhan misluhum. Allah ce mun riga mun gargade ku a cikin littafi, in kuka ji ayoyin Allah ana saba musu ko ana kafirce musu, kar ku zauna tare da masu yi, sai fa in sun canja waje ko sun canja topic din magana. Domin in kun yi hakan, innakum idan misluhum, da ku da su kun zama ɗaya. Allah ya kiyaye. Malai ce fihi masail, wannan babi a cikin sa akwai matsaloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru qawlihi la taqum fihi abada. Fassarar faɗin Allah la taqum fihi abada, kada ka tsayu a cikin sa har abada. Ma'ana wannan hanin hani ne har yawmul qiyamati, babu ranar yankewa. الثانية مسألة تبيو أن المعصية حقيقة سابو قد تؤثر في الأرض، yana da tasiri akan ƙasa. Shu'umancin zunubi da sabo yana tasiri har akan me? Ƙasa. Me yasa aka ce ka je wani wajen, wani wajen kar ka je? Saboda can ana ibada, can kuma ana sabo. Saban shi ya hana a je wajen. Kaga kenan sabo yana tasiri har akan me? Ƙasa, waje. Yanzu aka ce nan gidan giya ne, sai ka je? Nan gidan karuwai ne, sai ka je? Nan coci ce, sai ka je? To me yasa duk aka ce kar ka je waɗannan wajajen? Saboda laifin da ake a wajen, laifin ne ya hana zuwa. Da aka sabo yana tasiri a me? A kan ƙasa. Yau da gidan giya zai canja daga gidan giya ya koma makarantar islamiyya, sai a yi me? Sai a je. Yau da gidan karuwai zai canja ya koma ofishin hizba, sai a je. Ko ya koma masallaci, sai a je. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai coci coci da aka canja suka koma masallatai. Da suna coci ba a shiga, amma da suka zama masallatai sai ake zuwa. Da suna gidajen giya ba a zuwa, haramun ne, amma yanzu da suka zama masallatai sai a je. Ko a Najeriya akwai coci da yawa da suka canja suka koma me? Masallaci. Kiristocin ko suka musulunta, su da kansu suka mai da cocin ta zama masallaci, ko suka talauce, inda su coci suna zuwa su ciwo bashin banki da sunan coci da rijistar cocin. Su wayewarsu ta kai haka, amma dai Allah raba mu da irin wannan wayewar ta saba bakin zuwa. Allah ya ji kan Sabo, wani gwamna ne daga cikin gwamnonin Kano, ana yi masa gorin bai iya turanci ba, ya ce to Allah wadaran turancin da zai sa mu ce ba Allah, Allah wadaran digirin da zai sa mu raina iyayenmu. Saboda zaka ga mutum sai ya gama fele kyan ya zama bature, ya iya turanci, amma yana ganin ubansa bai waye ba. To me amfani wannan turancin naka? Ai bai da amfani. Da haka Allah raba mu da wannan wayewar ta coci da za mu tafi mu je mu kai takaddun masallaci ko rijistar masallaci banki dan a ba mu bashi. To su suna yi. Wani lokaci sai kaga bashin bankin ya gagara su biya, shi kuma banki ba ruwansa, ba sani ba sabo, kawai coci ce ta ci masa kuɗi. Da haka sai ya zo ya buga wa coci gwanjo a siyar. Wani lokaci sai kaga musulmi sun siya, sai a maida coci ta zama masallaci, a madadin kiran wani Allah sai a koma ana kiran Allah shi kadai. To kaga a da haramun ne ka zo, yanzu kuma fa bal ma wajibi ne ka zo. In ya zama masallaci ya dole a zo dan ai sallah ko. To da dai abin da muke fahimta cikin wannan karatu, malam ya ce saban Allah yana tasiri har akan ƙasa. Wata a ce kar aje saboda ana laifi a wajen, wata a ce aje saboda ana yin aikin da'a. Wa kadhalika ta'a, haka nan ayyukan da'a suna tasiri akan waje. الثالثة مسألة أكو رد المسألة المشكلة إلى المسألة البينة ليزول الإشكال. ميد مسألة mai rikitarwa zuwa mas'alar da ba ta da rikici dan a gane, dan rikicin ya kauce. Kun ga da malam zai gaya mana yin yanka a mayankar da ake yin yanka ga wani Allah haramun ne ko da da niyyar yi dan Allah ne. Kaga wannan abu ne wanda wani ba zai iya fahimta sa ta farar ɗaya ba. Sai kwatanta mana da yin sallah a masallacin da aka gina shi ba dan Allah ba. Ko da kwa kai dan Allah za ka yi sallan, amma Allah ya ce kar a yi. To kaga in ka fahimci wannan zai maka sauƙi, sai ka fahimci me wancan. Kuma daga wannan sai a baka ka'ida ga mammiya, duk wani abu da ake yi ba dan Allah ba, to kai kar ka shiga ko da kyakkyawan niyya ne. Yanzu akwai wanda zai yi bikin maulidi, amma shi manufarsa san annabi. To san annabi kyakkyawan niyya ce, amma ta baka lasisin kai bid'a? Ba ta ba da lasisin kai bid'a ba. Kara ce to ai mu kyakkyawan niyya ce da mu. Malamai sun ba da ka'ida suka ce anniyatul hasana la tubarrirul munkar. Kyakkyawan niyya ba ta mai da barna ta zama daidai. Yanzu kamar mutum ne ya sato kuɗin gwamnati don ya zo ya gina masallaci, wancan kuma ya sato don ya ci da iyalansa. Waye ba ɓarawo ba ciki?
Kowa barawo ne. Sai ce ni fa na sato ne dan in gina masallaci. Wannan niyyar taka ba za ta, ina Allah ya ce ka saci kuɗi dan ka gina masallaci? Kai da nala aka ce, in baka da nala ko ina ma kai sallah a titi. Sharadi ne sai ka gina masallaci a rayuwarka? In baka da kuɗin halal ba a dora maka ba. Dan an ce haka to za a buɗe ƙofar sata. Wani ma sai ya ce to ni kuma marayu ne a kusa da mu, na ɗebo su ma dan in san musu. To sai ya zama in ya ɗebo 10 ya ba su ₦1 ya cinye tara. A baka ga dai an buɗe masa ƙofar shari. To babu wannan a musulunci. Misalin da zaka daɗa fahimta shine idan aka ce wannan motar giya ce cike da giya, sai John ya shiga ya kunna ta zai tuka, ya sunanta? Motar giya. Duk da John ne yake tuka ta, amma dai sunanta yana da motar giya ko? To sai John ya fita, sai Malam Idris ya zo ya shiga ya mata ki, yanzu ta canja ta zama motar lemo saboda Idris ne ya shiga? Tana nan a me? Motar giya. Da haka mummunan aiki sunansa mummuna, kowa ya yi shi. Kyakkyawan aiki sunansa kyakkyawa, kowa ya yi shi. Amma da yawan mutane shedan yana musu wasa da hankali a nan. Ai ni da kyakkyawan niyya ne. Ba ruwan Allah da kyakkyawan niyyar ka, ko niyyar ka ta yi kyau sai aikin ya zama yana da rijista. Shi yasa manzo Allah ya faɗi hadisi mai ban tsoro, ya ce akwai waɗansu mutane da za a yi kafin alkiyama ta tashi, za su yi tawaga su tafi Ka'aba, Maka kenan, amma suna cikin tafiya Allah zai sa ƙasa ta tsage su rubta ciki, ƙasa ta koma ta rufe. Sai Nana Aisha ta ce ta yaya za a yi musu haka, alhalin a cikinsu suna da niyya mabambanta, wasu 'yan kasuwa ne, wasu ma jirgi ne kawai ya haɗa ku da su suka shiga, su ba su san me za ka. Yanzu kamar misali tafiya aikin haji ne, yanzu akwai wanda aikin haji ake tafiya, amma shi ba aikin hajin ne zai kai shi ba, kai ƙwaya zai je, kuma jirgi ɗaya za ku shiga, kila ga kujerar ga tasa, kai da kyakkyawan niyya shi da mummunan niyya, amma hanya ta haɗa ku. Manzo Allah ya ce haka za a yi musu, suna tafiya Allah zai sa ƙasa da damfara su ta binne su, tare da a cikin su akwai ƴan ba ruwanmu, akwai masu kyakkyawan niyya, akwai akwai akwai. Sai annabi ya ce sai dai in an je lahira ne za a ware. To irin wannan ake jiye maka tsoro in ka shiga masu laifi, in Allah ya zo duka baya warewa, kan mai uwa da wabi yake kam, in an je lahira ne yake warewa. Shi yasa ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina, ba azzalimai kadai take shafa ba, in ta zo kan mai uwa da wabi take. Wannan ita ce sunnar Allah. Kuma sau da dama ina ba da misali dan mu daɗa fahimta. Yanzu a ce nan yan sanda suna zargin ana sai da wiwi a nan, sai su zo kame, suna tsayawa su ware? Ko Qur'ani suka gani a hannunka kama ka za su. Sai an je police station za ka yi bayani, gaskiya ka tafi da kai. Kawai su a wajen su sun zo kaman wiwi sun kama kuwa. Wannan ita ce ka'idar aiki, ko a wajen Allah haka ka'idar take. In dai ana da zargi na aikata laifi a waje, to gaba ɗaya ake operation a kwashe mutanen wajen. Idan aka je sai a rinka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, sala sala, kowa yana bayani. Kai me kai ka wajen? A wallahi ni ruwan sanyi na je siyowa. Sai kuma sun kalle ka da kyau, ba kawai da ka faɗa za su yadda ba. A caja aljihunka tas a tabbatar, masana mashaya su kalli idan ka su tabbatar ba mai sha ba ne. Amma ko ruwan sanyin ka zo sha, in dai wata alama ta nuna akwai ƙwaya tattare da kai, ƙarya kake, sai ka kwana a ciki. Haka ka'idar Allah take. Shi yasa maganin kar aika a soma. In ana laifi a wajen kar ka je kawai, shine zaman lafiyarka. Amma idan aka yi rashin sa'a ka tafi wajen kallo, ko ka tafi rakiya, ko kai da kyakkyawan niyya ka je, kuma Allah ya turo mala'iku su yi operation, ba warewa, haɗa za su yi da kai gaba ɗaya, za su haɗa da kai. Dan zamanin Annabi Lutu ya wuce. A zamanin Annabi Lutu ne da aka zo za a kifar da mutanensa, ya ce Annabi Ibrahim ya ce inna fiha ludan, a garin fa akwai Lutu, kar ku je ku kisan mai uwa da wabi. Suka ce nanu a'lamu biman fiha, mun bi ka sanin wanda suke ciki. To yanzu ba wannan zamani, yanzu kan kowa bugawa za a yi da shi, in ka je lahira gaskiyar ka ta da kai. Suka ce lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu qaddarna innaha lamin al-ghabirin. Malaiku suka ce tabbas shi Lutu Allah ya gaya mana banda shi a ciki, mu fitar da shi, mu fitar da ƴaƴansa mata guda biyu, banda matarsa, ita ma tana cikin wanda operation ya biyo ta kansu. To kaga maganin kar ai kar a soma. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, istifsalul mufti idza ihtaja ila zalika. Me neman fatawa dole ya nemi bayani dalla dalla in yana da likita, ba a ɓoye musu sirri. Yanzu idan ka zo wajen likita kana da ciwon ƙaba, sai ka ce ai kana jin kunya ba za ka tuba tsaraicin ka likita ya gani ba, to ba za ka warke daga ƙabarka ba. Dole kai tsirara dan a baka magani. To haka malami in ka zo neman fatawa, ko kai ne baka da gaskiya, sai ka faɗi rashin gaskiyarka dan ya baka hukunci na daidai. Dan in ka kifa shi to hukuncin ma a kifa zai zo, ba za ka samu waraka ba. Kamar lauya ne, in dai baka da gaskiya sai ka gaya wa lauya rashin gaskiyarka, dan sai ya san hakikanin yadda al'amarin yake, sannan in zai kare ka ko ya nema ma sauƙi sannan zai iya. Amma in ka kifa lauya to hukuncin ma a kifa zai zo. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya ba da fatawa na ayi ko kar ayi, sai da ya rinka tambaya a wajen akwai wani gunki da ake wa bauta?
A wajen ana yin yanka ga wani Allah? A wajen akwai wani biki na jahiliya? Duk sai da suka ce a sannan ya ce to aje ayi. Sannan kullum muna faɗa muna nanatawa, ba wai dan bawa matsalar muhimmanci ba, sai dan matsalar da mutane suka samu kansu game da tauhidi da ɗaukar matsayin Allah su bawa annabi ko su bawa wani, cewa annabi ya san gaibu. Inda annabi ya san gaibu zai musu wannan tambayar? Ai ba zai tambaya ba. Ai wanda ya san gaibu, wai me gaibu take nufi? Ya san ciki da bai. To manzo Allah tambaya yake, a wajen akwai kaza? A ce a'a. A wajen akwai kaza? A ce a'a. In ya sani zai tambayar? In kuma ka ce ya sani sannan ya tambayar, ma'ana ka jingina masa molanka. Domin ka san abu kuma ka dawo kana tambaya kai, ya zama me? Gidadanci da shirme. Manzo Allah ba zai wannan ba. Yana tambaya ne dan bai sani ba, domin shi ba masanin gaibu ba ne, Allah ne masanin gaibu. Yanzu Allah zai zo ya maka tambaya akan wannan? Allah ba zai maka tambaya akan wannan ba. Kada kuma wani ya ce mana to ai Allah ya ce da Annabi Musa wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Ba wai dan bai sani ba ne ba. A'a, Allah ya tambayi Annabi Musa ne dan ya kwantar masa da hankali. Yayi masa magana ne dan Musa a lokacin a tsorace yake, ya gama tsorata, cikin dokar daji ne, ba gida gaba ba gida baya, tsakiyar dare, kuma gashi ana sanyi kuma ana zabga ruwa, duk dalilan tsoro sun tabbata. To kaga yana buƙatar me? Kwantar masa da hankali da natsuwa. To shi yasa lokacin da ya zo wajen Ɗuru Sina sai Allah ya masa magana kuma ya ce kwantar da hankalinka, ga inda kake, kuma kaza kaza, ni ne, ni ne, ni ne, wa ana aktartuka fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Da haka wannan magana ce ta kwantar da hankali, ba magana ce ta tambayar abin da ba a sani ba. An gane ko? Domin shi Allah masanin komai da komai ne. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Qul a antum a'lamu am Allah. Haka Allah masani ne. Ina fata an gane. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, anna takhsis al-buq'ati bin nazari la ba'sa bihi. Mutum yayi bakance ya ce zai yi wani abu a wani waje ba laifi ba ne, amma idza khala min al-mawani, in dai babu matsala a wajen. Yanzu da zaka ce idan Allah ya biya min buƙata ta ta kaza sai na yi tafi Abuja na yi sallah a Central Mosque, baka da laifi. Amma malamai suka ce in baka yi sallah a can ba ma sai kai sallah a masallacin unguwarku yayi. Ita sallah ce ta waje ba a kanka, zuwa Central Mosque ba wajibi ba ne, amma in ka dora wa kanka kaga zaka yi ba laifi ba ne, amma da sharadi in wajen babu me matsala. Yanzu da zaka ce in Allah ya biya min buƙata ta sai na je wata makabarta na ziyarci ƴan makabartar na yi musu addu'a, to sai zama makabarta akwai kabarin wani shehi da ake zuwa ake dawafi ake masa bauta, to kaga wajen akwai matsala, to ba za ka je wannan makabarta ba, sai ka je wata, sai ka canja. Na ba ta fahimta. To wannan shine, in dai waje da matsala to baka zuwa wajen ka yi ibada, ko da ibadar Allah ya yarda a yi ta, amma ba a yi ta a wajen da Allah bai yarda ba ko wajen da ake haɗa Allah da wani. Yanzu kaga coci ana shirka, bai halatta ka je kai sallah a wajen ba. Kaga kai sallah ka je kuma dan Allah, tauhidi ne, amma ba za ka yi shi a coci ba, saboda me? Wajen ana shirka. Na ba ta fahimci wannan. To wannan shine. As-sadisa, mas'ala ta shida, al-man'u minhu idza kana fihi wafanun min awthanil jahiliyya. An hana yin bakance na za a je wani waje in dai a wajen akwai gunki daga cikin gumakan maguzawa, walau ba'da zawalihi, ko da yanzu ba gunkin amma ba za a je ba. Kamar dai Goron Dutse da nake gaya muku, wanda za ku ga duk shekara akwai mutanen da suke zuwa su hau Goron Dutse ranar Takuta. A tarihi da akan Goron Dutse akwai gunkin Tsumburbura. Da haka yanzu ko da babu gunkin haramun ne a hawa wajen, domin tuna baya ne, mai da hannun agogo baya ne. Ina fata an gane. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, al-man'u minhu, an hana yin haka, idza kana fihi idun min a'yadihim, in akwai wani biki daga cikin bukukuwa na jahiliya, walau ba'da zawalihi, ko da an daina. Ma'ana in dai a waje ana wani biki na maguzanci, biki na lokacin jahiliya, to a musulunci ba a zuwa wajen, ko da da sunan kai ziyara, ko da da sunan yawon buɗe ido, haramun ne. An gane ko? Ko da yanzu kuma ba a yin wannan bikin, to amma dai a musulunci ba za a je ba, don gudun kada ka tuno wa da mutane mummunan al'ada ka sa su dawo su ci gaba. الثامنة، مسألة تتقص، أنه لا يجوز الوفاء بما نظر في تلك البقعة. بايا halatta cika bakance na wanda mutum yayi a irin waɗannan wajaje. In dai kai bakance cewa za ka yi wani abu na ibada, amma a wajen akwai wasu abubuwa da shari'a bata yadda ba wanda ake yi, to ba za ka cika bakancen ka irin wannan wajajen ba. Li'annahu nazaru ma'asiya, domin bakancan a yanzu ya zama bakance na saban Allah. At-tasi'a, Mas'ala ta tara, alhadaru min mushabahati al-mushrikina fi a'yadihim, tsoratarwa ga biran kamanceceniya da mushrikai wajen bukukuwansu. Yanzu kaga bikin happy, bikin birthday da musulmi da yawa suna yi, wannan kuskure ne babba, yana shiga ƙarƙashin wannan. Duk wani biki da arna ne suke, haramun ne ka yi shi, domin kwaikwayon addinin wasu ne ko kwaikwayon al'ada wasu ne, haramun ne. Irin su Valentine Day, ko ba haka ba, da duk ire-iren waɗannan bukukuwan wanda za ga asalin su kiristoci ke yi, yau musulmi suka ɗauka suna ta yi, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Walau lam yaqsidhu, ko da ba da nufi kake yi ba, kai ba da nufin ka koyi kai koyi da su ba ne, to amma dai ai nasu ne, ko kai koyi da su ko kar kai koyi da su, su suka fara. Ba ma sai ka ce kana koyi da su ba, in dai kai din koyi kake da su, ko ka ce baka koyi da su. To haka nan za ku ga wani lokaci musulmi zai yi aure, amma matar sai ta shiga irin ta arna, irin waɗannan kayayyakin da arna suke sawa a coci-coci in za a ɗaura musu aure. Haramun ne musulmi su sa irin wannan kayan, koyi ne da arna. Musulunci bai yadda da wannan ba. Da dukkanin wani biki da kiristoci suke, a zo a ce za a yanka kek, asali kiristoci suke, a kukkunna wa kendir wuta a zo ana hurewa, kiristoci suke yi. Bukukuwa ne na arna, haramun ne a musulunci. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kama da mutane, a ranar lahira tare da su Allah zai tashe shi. A ranar lahira a tashe ka cikin masu birthday, zaka ganka tsamo tsamo cikin arna. A tashe ka cikin masu Valentine Day, zaka ganka tsamo tsamo cikin arna. Kaga ai an yi mummunan ƙarshe, an yi mummunan karko, an yi karkon kifi daga ruwa zuwa wuta. Al'ashira, mas'ala ta 10, la nazara fi ma'siya, ba a bakance na saban Allah. Mutum zai iya yin bakance, kaga wani ɓangare na bakancen sabo ne, wani ɓangare kuma daidai ne, to sai yayi na daidai din ya bar na saban. Yanzu misali mutum ya ce zai je aikin haji amma a ƙar, in Allah ya biya masa wata buƙata sai ya je aikin haji amma a ƙar. To wannan kalmar a ƙar din babu ita, sai ka cire ta, sai ka je ka hau jirgin ka kai tafiyar ka. Saboda aikin hajjin shine dole, amma tafiya a ƙar ba dole bace. Ko ya ce in Allah ya biya masa buƙata zai yi aikin haji amma ba magana. To ya ce kai maganar ka, aikin hajjin shine wajibi, amma shirin ba wajibi ba ne, ba ibada ba ne, ba za ka burge Allah da shiru ba. Akwai lokacin da shiru ya fi magana, akwai lokacin da magana ta fi shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. In alheri zaka faɗa to magana ta fi shirin, amma in shari zaka faɗa to shirin ya fi me? Ya fi magana. Wannan ita ce ka'idar da Allah ya ba mu. Ina fata an gane. Haka nan wani zaka ga ya ce idan Allah ya yi masa kaza ba zai sake cin naman kaza ba. To ya hana ka, ka cuci kanka. Babu wannan a shari'ar musulunci. Zaka samu addinin Buda suna yin wannan, ko a kiristanci wani ya ce shi ba zai yi aure ba, rabaran faza ne ko rabaran sisters ne, su ba sa aure. To waye ce? Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq. Duk abin da Allah ya halatta ka haramta wa kanka ba za ka burge shi ba. Allah ya halatta a ji daɗi, sai ka ce ba za ka ji daɗi ba, ba za ka burge Allah da wannan ba. Allah ya halatta ka sa tufafi mai kyau, sai ka kisawa, wai kai kana ganin tsoron Allah ne. Ba tsoron Allah ba ne, ba za ka burge Allah da wannan ba, sai dai in baka da shi ne to sai ka hakura. Ina fata an gane. To amma za ku samu akwai waɗanda ba musulmi ba, su suna ganin burgewa ne. Wani ya ce shi ba zai taɓa shiga inuwa ba, kullum sai dai ka gan shi a rana. Wani ya ce shi ba zai taɓa zama ba, kullum sai dai ka gan shi a tsaye kamar ya haɗi ta ɓarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya ga irin wannan abubuwan a lokacin jahiliya, ya ta hanawa. Wata rana annabi yana huɗu ba a masallaci, fa ga wani mutum tsaye ya ki zama. Sai manzo Allah ya kalli sahabbai ya ce wancan wani yake damun sa ne? Suka ce ai ba kance yayi ba zai zauna ba. Sai ce kai zauna da Allah ka hutar da kanka, zauna ka hutar da kanka. Yanzu akwai da yawan masu addinin Buda na ƙasar China, zaka ga mutum baya cin abincin mutane sai abincin dabbobi, ganye yake ci na bishiya a daji. Kaga mutum ya feke ya feke kamar wani faskaren itace, duk ya gama bushewa. Kaga wannan ya sha wahalar duniya ne, zai je sha ta lahira. Ba ruwan Allah da wannan wahalar da ka sha, tunda baka yi imani ba kuma ka je lahira banka ka zai a wuta. Daman wahalar duniya ka fara sha kan ka je ka dora ta lahira. Dan ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya bijire mun sai na hada shi da wahalar duniya. A duniya ya gasa ka baka ci nama ba, rana ta daki banza, kuma ka je lahira wutar jahannama ta karasa soya ka. Allah ya tsare mu. Alhadiyata ashar, mas'ala ta 11, la nazara libni adama fi ma la yamliku. Babu bakance akan dan adam cikin abin da bai mallaka ba. In dai abu ba naka ba ne, baka cewa za ka yi bakance a kansa. Ka ce za ka ba da motar makocinka ko keken abokinka ko mashin ɗin abokinka in buƙatar ka ta biya. Wannan zalunci ne, ba naka ba ne. Kuma ko buƙatar ta biya ba za ka je kai masa kyauta da kaya ba, tunda asali ba naka ba ne. Ina fata an gane. Wannan shine ƙarshen babi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.